Abubakar Gumi. Farkon da'awan nan ne 'yan izalan na almajiranci sun fara wa'azi ga babbar sallah, sai sun ka tashi gaba ɗaya nan Kaduna ne, sai sun ka je wajen malam su gaishe shi. An ka je, malam ya hito, sun ka gaggaisa da shi, an ka tattauna, an kai ta abin nan cewa in akwai mai tambaya ya yi, wannan ya yi tambaya, malam ya ba da amsa, wannan ya tambaya. Da Malam Ismail Idris rahimahullah cikin magana, shi ya jagoranci 'yan izalat. Sai wani bayan an kare, to ana ban kwana da malam, wani sai ya gaisa da malam ya bashi hannu. In ya bashi hannu kuma sai ya sake zagayowa kuma, saboda dai a ce ya dai ba malam hannu, sai ya sake zagayowa kuma sai ya ƙara ba malam hannu. To sai Malam Ismail Idris ya kwabe su, ya ce, "Kai, ya za ku maida muna malamin mu abokin wasa?" Kaza kaza kaza, ya musu faɗa, ya tarbiyyantar da su. Wannan yana da kyau. Shikenan, me zai faru? Sai wani ya ce, "Akramakallahu, ne ina da tambaya." "Menene tambaya ka?" Sai ya ce, "Akramakallahu, kaga muna nan muna wa'azi, da mun je wajen wa'azi sai a kama wasu a ɗaure, wata rana a harbi wasu, wata rana a watsa mana tear gas. Yanzu shekaran jiya ina ba da labari, mun je unguwa kaza, ya sojoji sun zo da 'yan sanda, an harbi wasu. An zo kuma mun je wuri kaza, 'yan sanda sun zo sun watsa mana tear gas. Yanzu yau ma daga wuri kaza muke, ga yana an ɗaɗɗaura wasu, an jima wasu, an watsa masu tear gas. Kai kuma malam, da mun zo wajen ka sai ka rinka cewa mu je a hankali, mu yi haƙuri. Da mun zo wajen ka muna faɗa ƙarhin da za mu iya ramawa." Bai san gwamnati ba mai tambaya, bai san gwamnati ba. Da ya san innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla, amma ba su bari ba. Wa kadhalika fi'lun mudari'un marfu'un wa 'alamat raf'ihi thubutun nun niyabatan 'an dhamma li'annahu koya. Sai Malam Ismail Idris ya ce, "I'm sorry, kai bari malam a bani dama in bashi amsa." Su Malam Ismail Idris, wallahi da a wannan ba dan da Allah ya sa sun jajirce ba. To yanzu ma don ka zo ka ce za ka yi sunna, wahala me kake sha? Wahala guda ce za a gane ka, ka yi jilsatul istiraha, sai ka yi ne. To sai ne abu guda ne za ka shiga yanzu ga izala ka wahala sosai, a ce kana malami mai da'awa ko kana ɗan agaji, don dole sai ka haɗu, ku za ku kwashi kayan wa'azi ku kai nan, ku dawo nan, ku koma can, ku yi nan, ku yi nan. Amma wahala yanzu ta ƙare. Amma shi mai wa'azi har yanzu ana iya ƙara shi, ko yaya? Yawwa, to Allah ya samu gane. To don haka sai Malam Ismail Idris ya ce, "Akramaka Allah, a bari in bashi amsa." Sai malam ya ce, "To bismillah, Malam Sama'ila." Sai malam ya ce, "A dan kuka tafi ranar alkiyama, Allah ya turo muku mala'iku ya ce me yasa kuka ke wa'azi, sai ku ce kuna tsoron sojoji. Ku tafi, duk abin da zai faru ya faru." Ana jin caji malam. Sai malam ya ce, "A'a, Malam Sama'ila." Malam Abubakar Gumi ya ce, "A'a, Malam Sama'ila, saurara." Ya ce, "Wannan da'awa da kuka yi, wayanda sun ka fahimce ku yan kaɗan ne. Yanzu ku ne ke ƙoƙarin tallata ma mutane ita don su gane. Kuna da 'yan ƙananan yara sun taso. Yanzu in kun kasa rigima, duk gwamnati ta san ku, tana iya kashe ku. Ɗayan ku ga hannuwa za su tashi." Ya ce, "Don haka sai kun je a hankali." Ya ce, "Ina son ku rinƙa yin abubuwa da nake ba ku shawara." In ji Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi, ka taɓa jin ya hito yana ta zagin shugaba saman mimbari? Ka taɓa jin ya ce ya je gidan shugaba an hana shi shiga? In ya tashi shiga bai da buƙata, zai je ne kurun don a Shagari fa classmate ɗin Malam Abubakar Gumi ne, sun zauna aji ɗaya, abokanai ne, ya zama shugaban ƙasa. Amma duk duniya ba wanda za a cewa yana sallama ma Shagari gida hanji ne su buga ya firgita sai Malam Abubakar Gumi. Haka ya faɗi da kanshi, ba da jimawa ba ya faɗi magana, bai jima bai rasu. Ya ce, "Lokacin da ina nan ina binnan shugaban ƙasa, idan na zo hutu, duk lokacin da an ka ce ga Malam Abubakar Gumi nan ya zo, hankali na kaɗawa yake, in ji na rasa inda zan sa kaina.
Don na san akwai wani kuskure da ni wanda ya gani zai zo. To amma yanzu in mun ka tashi, wani zai je ya ce makaranta yake son a gina mishi. Lokacin da ka ce a gina ma makaranta, wasu Kiristoci na nan su ce a gina musu coci. Ko yaya za a yi? Wani sai yan ƙwallo suke so, ƙwallo suke so su a gyara musu bacin su na ƙwallo. Wasu ce su ko yan al'ada ne, al'adu suke son su rayasuwa. Amma malam da ya je ba ruwan shi, me yake yi? Abin da yake yi, yawa shugaban ƙasa nasiha: ranka ya daɗe, wuri kaza ka samu kuskure da wuri kaza da wuri kaza, ya isa. Shi ya zama ba sani ba, sai ya ce ai malam ba ruwan shi da shugabanni, malam addarwa da shugabanni, don shi ɗaya ne ke sa hanjin shugaban ƙasa su girgiza. Amma kaifa ka zo nan ka zagi shugaban ƙasa cikin mu ka zaga, je can ka same shi. Adamu kake. Ana fahimta sosai? Wannan ai tsoro ne. A shiga can mana habawa. Don haka malam ya ce abin da nake so gare ku yana da wuya, ba ku yi mini shi. Menene? Malam ya ce wani lokaci na je Sakkwato, sai na ce masallacin Juma'a na masallacin Shehu. Ya ce sai na tsaya can baya don kada mutane su gane. Malam ke faɗi wannan magana cikin wannan ƙasar ɗin. Ya ce a ina nan cikin wannan baya ɗin nan, sai ga wani malami ya tashi zai yi wa'azi nan masallaci. Shikenan sai dogarin sarki, dogare sun fara zuwa, don sai an zo an tattare ma sarki wuri, sarkin musulmi. Ya ce sai dogari sai ya ce, "Kai, kai mai wa'azi." Ya ce ni. Ya ce ka aje wa'azin. Ya ce ya aje? Ya ce eh. Sai ya ce to. Sai ko ya aje, ya koma ya samu wuri ya zauna, bai ce komi ba. Masallaci ya cika sosai, har da shi mai martaba ya shigo. Sai kuma malamin nan, tun da liman bai shigo bai sake yunkurawa kuma, sai ya ɗau mai kuma na wa'azi, kuma ya kama wa'azi. Sai dogari na ya ce, "Kai, me yasa baka da mutunci? Ashe ɗazu ba hannaye ma magana ba ka bari, wato saboda taurin kai ka ƙiji, baka da ɗa'a ko?" Ya ce a ina da ɗa'a. Ɗazu da ka gana bari, Allah ya ce in yi ma ɗa'a wannan lokacin, don tsammani na in na aje kila kai za ka yi wa'azi ko mai martaba ko wani. To tun da ko babu mai yi, yanzu zunubin zai haɗe mu, ni tawa farilla ce nake saukewa, ko kashe ni za ka yi sai dai ka kashe ni. Ya ce sai mutane sun ka ce a'a, to in ba ku yi ko ai bai kamata ku hana shi ba. Ya ce sai na taso, sai na ce don me za ku hana shi tun da ba ku yi? Ai wa'azi zai ba, ya ce wata ka'ida ce wadda dole sai an yi ta ake huɗu ba ake sallar Juma'a ba. Ya ga akwai buƙatar yawa mutane tambihi ga wani abu, kila liman bai samu faɗin shi. Ya ce to amma ku ko na ce ku yi haƙuri, ba ku iyawa, ba ku iyawa. Ya ce ku dubi lamba gidana can, gidana me kun gani? Sun ka ce jan lamba. Ya ce ni kaina nan da kuke gani kuna can kuna gani ana wahalshe ku, wannan jan lamba gwamnati ta ce a sa nan ga gidana, rushe gidana za a yi. Ana ganin ina cikin 'yan Kala Kato masu wutar da zaune tsaye cikin ƙasa. Nan ne sun ka farga, suna ganin malam can tsammanin suka kamar su da ka yawo, ba su san shi ne oga kwata-kwata wanda ake kallo ba. Amma haka malam ya ci gaba da haƙuri, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi. Lokacin da wannan abun ya faru, lokacin mai gida ne na yanzu, kuma shi ba karatu ya ba, sani ya yi ba. Wasu miyagun malamai ne sun kai ta cinna shi ga Malam Abubakar Gumi don ya ci mai zarafi, bai sani ba. To ya za a yi? An ce ya zauna kusa ga malamai, malaman suna nan kusa gare shi, miyagu sun faɗa mai ga abin da zai yi, yayi ya yi aiki da shawara ko bai yi ba? Sai me? Balantana ma lokacin da malam ya rasu, yana cikin wanda suka je jinya gidan malam. Ya ce kuma shi bai san lokacin da an kawo wannan malam wannan ba, amma har passport ɗin malam an ƙwace. Amma akwai abin da ya yi ma malam da kanshi, don malam ya faɗi cikin manufata, ya ce akwai lokacin da muka taru dajin Yankari Jos, ya ce aka zo da wani mutum daga Bauchi, ya zo ya ta zagi na, ba ma hujja yake kawo ba, zage-zage kurum yake yi. Malamai sun ka tarma malam. Ya ce ƙarshe ma sai sun ka ce suna neman gwamnati ta ƙwace mai ta dakatar da shi ga zuwan da yake Rabiɗatul Alamin Islami ta duniya can Makka, zaman da ake na malamai na duniya, A cire shi a canja shi. Ya ce nan ne na miƙe tsaye na ce duk Najeriya ba wanda ya sai hana ni zuwa Maka, ya cire ni ga wannan matsayi. Saboda ni radda nake ban taba zuwa da naira guda ta gwamnati ba, ban kuma taba zuwa da naira guda ta wani mutum ba, in ji wa Malam Abubakar Gumi. Ya ce akwai wani mai hankali cikinsu ana ce mai Ibrahim Sale na Maiduguri. Malam ke faɗi, yana nan cikin manufata. Sai tashi ya ce jama'a, in za mu yi faɗa da malam mu yi akan ɗariƙa mu da sauransu, amma abin da ya shafi wannan matsayin nashi, Allah ne ya ga dama ya bashi abin shi. Allah ne ya ga dama ya bashi ne, ya bashi abin shi. Shi ke ka gani ko? Sannan malam zuwan da yake yi Maka, kai lokacin Sardauna, malam ya ce duk wata ƙasa da an Najeriya in dai sarkinta musulmi ne, sai da sun ka rinka zuwa suna ba su shawarwari. Sun sarakunan musulunci na Larabawa sun yi saɓani da junansu, ba su da shiri. Malam ya rinka ba Sardauna shawara, suna hawan jirage su je wannan ƙasa su zauna da wannan sarki, su je wannan ƙasa su zauna da wannan sarki, suna ba su shawara, suna sulhunta su, suna sulhunta su. Daga nan kuma sai an kai ƙullalliya da Kiristocin Najeriya na wannan lokacin da wasu miyagun malamai na musulmai, an ka ce son shi sai ya mai da Najeriya musulmai. Sardauna. Malam.